Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Paws airdrop. Za mu yi magana akan listing date da kuma price prediction na Paws airdrop. Kamar yadda kuke gani, idan kuka shiga cikin official handle na Paws a Twitter, muka duba tun daga wannan posting ɗin da suka yi kwana 3 da suka wuce, sun ce Paws Night 2.0. Idan muka shiga cikin hoton nan, za ku ga gashi nan kamar jirgi ne za su yi tafiya. A jikin kowane a tibin jikin kujeran suka sa "Get Paws, get Paws". A nan suka sa hoton Paws. Sa'an nan a nan sama, ok, suka sa Wednesday. Idan za ku lura sosai, nan sama nan gurin sun sa Wednesday. So it means akwai wani abu mai mahimmanci, ok, da zai gudana a ranar Wednesday. Sa'an nan a wannan posting ɗin da suka yi kuma, ok, kwana 2 washe gari kenan da suka wuce, suka ce "Paws spotted at Paris Block Week, any guesses where they could be going?" So idan muka shiga cikin nan gurin muka yi zooming, ok, a nan sama za ku ga sun sa, ok, Paris Blockchain Week. Ok, Paris Blockchain Week ma'ana program ne da suka gabatar domin ƙara wa juna sani da abin da ya shafi blockchain. So kuna gani gashi nan masana ne a nan, mutane sun harhaɗu, ok, suna discussion. A nan ƙasa kuma ga nan hoto na Paws sun saka. Sa'an nan a nan kuma sama still, idan kun lura, za ku ga sun sa "Save the date 14 to 16 April". So wannan yana nuna mana za su iya listing ɗin Paws a daga wannan rana 14 zuwa ranar 16 na wannan wata da muke ciki na April. Idan ban manta ba, su suna yin abubuwansu ne a cikin hikima, ba sa fitowa direct su faɗa. Ok, suna sa ishara ne ta hanyar hotuna da hanyar wasu alamu da mutane za su gani. Ga ɗaya hoton kuma a nan za ku ga ga hoton Paws sun sa a ƙasa, nan ma ga shi a ƙasa. So wannan taron, ok, da ya shafi blockchain sun tattauna akan wannan kuma project na Paws, ok, kamar yadda kuke gani. So wannan yana ƙara haska mana cewa wannan project ɗin na Paws bai zo da wasa ba. Sa'an nan ga nan wannan posting ɗin da suka yi awa ɗaya da ya wuce, suka ce "A special piece of the supply has been set aside for the diamond Paws." Suka ce "The diamond bonus will be dropped on listing date." A ƙasa suka ce "Exclusively for holders of 10 plus Paws voucher." Ma'ana sun ware wani kaso na musamman daga cikin supply na Paws. Ok, sun sa shi a gefe, suna kiransa da diamond Paws. Za su raba shi ne a matsayin bonus airdrop a ranar da za a yi listing. Sannan wannan wanda za su iya samun wannan tagomashin su ne wanda suka yi holding ɗin Paws voucher aƙalla daga guda 10 ya yi sama, kamar yadda kuke gani gashi nan a cikin hoto. Za ku ga ga nan hoton Paws ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, har guda 10. So duk wanda suke da Paws voucher guda 10, akwai gwaggwaɓar kyauta da za su samu daga Paws. Sa'annan a nan wannan posting ɗin da suka yi pinning ɗin shi a nan sama, suka ce "The ticker is Paws." A nan ƙasa idan kun lura za ku ga sun sa 16/04/2025, ma'ana ranar 16 ga watan 4 2025 za a yi listing ɗin Paws. Duk da ba su faɗi listing ba, but probably za a yi listing ɗin Paws ko kuma wani abu mai mahimmanci zai faru. Ok, sannan ga wani bidiyo a ciki suka ɗora, bari mu shiga mu kunna muku mu gani. So a wannan bidiyon idan kun lura, a nan wannan hoton ƙasa za ku ga 16 April. Ok, a nan still za ku ga sun sa April 16. So wannan 16 April ɗin akwai wani abu gagarumi da zai faru a Paws a airdrop. Ok, so yasa suke ta nuna mutane, suna musu ishara. So dangane da price prediction na Paws da muke expecting idan an yi listing, idan muka duba wannan posting ɗin da Swix, wadda ɗaya ne daga cikin manya a harkan cryptocurrency, influencer ne, Yana magana a nan cewa ya ce market capitalization will be 1 billion at listing. PAWS price will be 0.02 to 0.05 within the hour of listing. So ya yi magana akan cewa idan market cap ɗin PAWS ya kai $1 billion, so za muna expecting ɗin kowane PAWS guda ɗaya a 0.02 zuwa 0.05 a yayin awannin da aka yi listing. Sannan wanda ya yi sharing ɗin shi, wanda ya shi ne Team X Crypto, shi ma ya ce kada mu yi expecting ɗin cewa a zai fito a dala 4. Okay, let us be realistic. Okay, ya ce I believe that PAW can list at 0.02, okay, to 00.5. So shi ma dai ya ƙarfafa maganan da Swiss ɗin ya yi. Okay, wannan gashi sun sa system, okay, 16 ga watan 4 2025. Haka zalika idan muka yi ƙasa za ku ga price prediction na PAWS na mutane daban-daban. So kamar wannan da kuka gani, shi ma Monotis, shi ma ya yi price prediction. A nan ya nuna cewa estimated abun, okay, idan ya fito da market capitalization $100 million, okay, zai fito 0.002. Okay, in ya gashi nan dai kala daban-daban. So kowa da nashi albarkacin bakin. Sa'annan ga wannan Big Faradon, wanda shi ma babba ne a cikin wannan harkar, ya yi analysis akan cewa PAWS zai iya fitowa a 0.001. Ok, wannan hasashe ne. Sannan idan muka duba wannan posting ɗin da PAWS su kuma suka yi a community, za ku ga a ce a nan suna cewa listing, cewa mu saurara, we will provide you the TGE date on 19 April and we are planning the listing around the 16th. Okay, this is good news for all of you, but remember, good news always brings some sad news. Okay, suna ƙarfafa gwiwan cewa, okay, on 16 za su yi listing. Okay, suna shirin gabatar da listing. Okay, so wannan dai shine takaitaccen update dangane da PAWS airdrop. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.